Wanda ya taso na Suleja, da yake da'awa irin ta Khawarij, da'awa ce wacce ta saba wa fahimta irin na malamai wanda suke magabata na ƙwarai. Da'awa ce wacce za ta iya tahayyij na fitina a tsakanin al'umma. Saboda haka wajibi ne matasa su sani, za mu karanta inhirafatul aqida. Duk mutumin da ya taso da kowace irin aqida ya zo, ba tsamin baki ake dubawa ba, sashi a ma'auni na Ahlus sunnati wal jama'a ka gani. Duba shi zuwa ga magabata na ƙwarai, ya suka gabata, ya suka gudanar da addinin, kafin tukunna ka ɗauka daga gare shi. Saboda haka ruɗun ruɗani na wani matashi mai tsamin baki ko zaƙin baki idan ya fito kai ya yaudare ka. Ka tsaya tsam ka sa shi a makani ka gani yadda ya kamata, ina ya nufa, ina yake so ya je. Yawa, wannan shine abin da ya kamata. Yawa, saboda haka ba nuni ne akan jihadi ba fitowa da yin wato ainihin khutuba tare da me, tare da takwabi. Ita wata sunna ce wannan daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yin khutuba ne da takwabi? Eh, bal ma wannan ka san menene? Aqida ce daga cikin aqaid na sufiyya. Sufaye ne suke yin mene? Suke yin me? Suke yin khutuba da mene? Da takwabi. Ma baya cikin sunan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga tun daga nan an bata kenan, an ajiye dukkanin muqawimat na abubuwan da ya kamata a dasa addinin akan su, an kama wani abu da yake na daban. Saboda haka shi yasa wajibi ne, kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, dukkanin wani matashi ko malami wanda ya fito da kowace irin aƙida, gwamnati abin da za ta yi ba kama shi shine mafita ba, ku haɗa masa malamai. Duk rashin kan gado irin na Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya zo, cewa yayi qala mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nas duha. Saboda haka a haɗa masa malamai, ku yi shi ala ra'asil mala, NTA su haska, duniya ta gani, ku tara masa malamai, ku tara masa malamai, a zaunar da shi ya fara karanta shafi biyu na Alkur'ani mai girma da tajwidi, ya fara buɗe wajen. Bayan ya buɗe sai a fahimci ɗalibin ilimi ne ko malami ne ko kuma ɗan baki baki ne. Yawa, to daga nan kuma sai ku dasa shi ya kawo aƙidar da yake ɗauke da ita, ya kare ta, ya buɗe littafi ya karanta, wa yake da shi cikin magabata, a rasa masa malamai. In malamai suna ganin bai kai su zauna da shi ba, akwai ɗalibai tsaransa waɗanda suke da masters, wasu suna da PhD, wasu suna da digiri, su zauna tare da shi. Wasu sun sha karatu a zaure yadda ya dace. A zaunar da shi fa, ku fasa masa malamai. Kama shi ba fa shine mafita ba, dan idan an kama shi fawa kuka ƙara masa. Yawa, saboda haka dasa masa malamai da ku zauna tare da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Ya fito da dukkanin abin da yake da shi, abin da bai gane ba a fahimtar da shi, wanda yake da ƙaiƙayi akai a wayar masa da kai a kansa. In yaƙi, to daga nan kuma sai a ba da dama hukuma ta yi aiki a kansa. Amma kuskure ne ƙwarai da gaske mutum ya fito a lokacin farko kawai sai ku ce za ku yi ram da shi, za a kama shi, za a yi wane. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne. Kuma duk malaman da suka haɗa baki akan wannan sun yi kuskure. Kuma wannan kuskuren ita ta faru a lokacin rigiman ba boko a farko, kowa ya san wannan. Malam a nan ya zauna ya ce kada dan kada han, banda maganan abin da ya shafi cin mutunci da kamu, ku bari a wayar musu da kai. Aka tashi aka yi ta, aka dinga maganganu akan cewa a'a wane ne wane ne yana tare da su ne, yana wane ne. Amma daga baya fitinan da ya hango ta bata zo ta ci kowa ba. To wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Iyaka shawarin mu gare shi shine ka ji tsoron Allah. Na taba gaya masa wani shawari da na gaya masa, nace ka ji tsoron Allah. Malam a nan ya tsaya ya ce masa ka koma ka je ka yi karatu. Bayan yayi ƙarya wa malam akan cewa aqida su iri ɗaya ce. Ma jihadi ne, shine yaƙan waɗanda suka tashi suke ɗaga wa musulmai hankali. Ga sunan a Zamfara, ga sunan a mene, ga sunan a Katsina, ƴan bandit, ƴan mene, ƴan kidnapping. Sai ka zo ka suma jihadi ne wanda idan kai zaka samu mene, zaka samu lada. Yawa, kuma za mu taya ka da addu'a in ma mu ba za mu iya ba. Shine gaskiya ne ai. Yawa, to amma wannan abun me yasa ka dage dolen dole sai jihad wanda yake kake ganin a fahimtar ka a yanzu yayi? Babu wanda yake maka inkari akan democracy kafirci ne. Dukkaninmu aqidar mu ne. Wallahi democracy kafirci ne, kuma ba ta cikin abin da ya kamata ta jagoranci al'umma ta kai su zuwa ga tudun nasira. Amma kuma wanda yake ƙarƙashin mulkin democracy yake jagorantarsa ba kafiri ba ne. Ya ce a kawo wajen, a kawo masa magabaci guda ɗaya, nace ga kanan da ɗalibanka. Ai kai ne babban babban hujja ai. Kai ma muftil am ne akan ɗalibanka. Kuma sannan kana zaune a Suleja.
Bayan kana zaune a Suleja, a lokacin kake ƙarƙashin mulkin democracy, ka sha ruwan demokradiyya, ka hau titin demokradiyya, ka tafi kotun demokradiyya, ka kai ƙara police station na demokradiyya. To ai ba mu da hujja a Najeriya da ya wuce ka. Kuma baka fita ba har yanzu a ƙasan. Ya kamata ne ka nemi ƙasan da ake shari'ar musulunci gangariya ka je ka. Amma da mu da kai, ashe idan da ka yi itilakin kafircin gaba ɗaya ana ciki kenan. Eh mana malam, to har yanzu ai bai fita ba. Uzurin da ya zaunar da kai a ciki, wannan uzurin shi ya zaunar da mu. Kafircin da kake itilakin sa wa shi da malaman mu, to wannan kafircin kai ma shi ya zaunar da kai har yanzu. Kaga kenan duka muna ciki mu da kai. In da ka ba mu kalma, kai ma karɓa a shahadu. Shine haka abin yake, malam. To wallahi malam, akwai matsala matuƙa sosai irin wannan tayyarul fikiri idan ya zawo, in ya taso, lalle akwai fitina a cikin sa, kuma ba mai ganewa sai mai hankali. Allah madaukakin sarki ya takaita mana fitina. Amma shawari da muke bayarwa shine kamu ba shine mafita ba. A zaunar da shi da malamai. Ku zaunar da shi da malamai kuma ku haska wa duniya ta gani. Kowane ɗalibin da ya rudu da shi ya ga mene? Ya ga matsayar, in shine da gaskiya a bi shi, in shine da kuskure ya gyara kuskurensa. Wannan shine mafita. Amma ba a fara farfaganda akan cewa ya kamata a kama shi, ya kamata a ɓoye shi, ya kamata a yi kaza kaza kaza. Nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu gane, shi kuma Allah ya fahimtar da shi addini. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Allah ya ce ya ku annabawa, ku ci daga dadadan abubuwa, wa'malu salihan, ku aikata aiki mai kyau. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla. Allah ya ce hakika mun ba wa annabi Dawuda falala. Ya jibal, daga cikin falalan da muka bashi da mujiza da muka ba wa annabi Dawud shine ya jibalu awwibi ma'ahu. Mukan ce mas a lokacin da annabi Dawud alaihi salatu wasallam yake tasbihi, Allah ya ce sai muka ce wa dutse awwibi ma'ahu, ai sabbihi ma'ahu, ki yi tasbihi tare da shi. Bisa annabi Dawud Allah ya bashi murya, in yana sautin tasbihi ko karatu sai ya ratsa ka ya shiga jikinka. Wa da kuma tsuntsaye yana daga cikin mu'jizarsa. Da kun ga annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana daga cikin mu'jizarsa shine idan har yayi wannan tasbihi din, to duwatsu da kuma tsuntsaye suna amsawa gaba ɗaya. Allah ya ce wa alanna lahul hadid. Allah ya ce mun yassare masa, mun sauƙaƙe masa wato ainihin ƙarfe da kuma marmaro na ƙarafu wanda yakan samo su ya sarrafa su, yayi takwabi, yayi wuƙaƙe, yayi kuma sulke na yaki. Sai Allah ya ce animal sabighatin. Allah ya ce sakamakon yassare maka na wannan ƙarafu da muka yi, animal, to kai aiki sabighatin ta fuskan sarrafa wannan kaya na silken yaƙi da zaka sa a jikinka ko wanda zaka yi ka sayar. Allah ya ce wa qaddir fi sardi. Allah ya ce kuma bayan na yi haka sai na yassare masa, na sauƙaƙe masa hanyar da rigan ƙarfe ne amma yayi mata wuya da mutum zai saka a jikinsa, shine wa qaddir fi sardi. Allah ya ce amma dukkanin wannan mun yi masa ne wa amalu saliha, sai muka ce aikata aiki mai kyau. Me sako da yake cikin wannan da sababin kawo wannan aya? Bari in auna fahimtar ku gani. Me kuka fahimta? Na'am Ustaz. Wa alaikum salam. Abin da yake gwadawa, ya nemi halalinsa, kada neman abin duniya ya sa mutum ya saba wa Allah. Aha. Ya nema ta hanyar da bai dace ba, wannan na ciki, amma akwai wata nukuta mai kyau. Na'am Ustaz. Eh, kai abin da kake fahimta. Na'am. Ya zamo baya aiki, zai dogara da zallan wannan yaƙin. Na'am, abin da yake ganin yana sarrafa shi. Ka ɗauko hanya. Na'am Sheikh. Aha. Alhamdulillah. Na'am. Kana alfahari da shi, shine lokutan da nake so ku fahimta. Ƙarfin technology ko ƙarfin iko da kuke ganin kun tara na kayan yaƙi, wannan kada ya sa ku ruɗu da shi, ku ce ba za ku yi aiki ba. Ina fata an gane. Kuma kazalika duk ƙarfin ikonku idan babu tauhidi babu aƙida a cikin ku shirme ne. Wannan dalilin ne ya saka kaga ƙarfin technology da Iran ta ajiye shi mai amfani ne? Babu, bai da amfani. Me dalili? Saboda me? Saboda ba aƙida. Saboda ba addini. Ba addini a cikinsa. Wannan kenan. An gane wannan? Nukutan ya fito?
Sai ce inni bima ta'maluna basir. Allah ya ce lallai abubuwan da kuke aikatawa, Allah ya ce duk abin da kuke aikatawa ina kallo. Sai Allah ya ce wali Sulaiman rito. Wannan kaga akan mu'jizan wane kenan? Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Yawa, mafi girman mu'jizan sa wanda malamai suke ishara akan haka shine Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, kaga an je yaki, falamma fasala mene da falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum bi naharin. Aka kawo batu na yaki gaba ɗaya, amma sai a can ƙarshe wa qatala Dawud Jalut. Kaga jarumi ne kenan, baya tsayawa. Sannan bayan haka Annabi Dawud alaihi salatu wassalam daga cikin mafi girman mu'jizansa da yake da shi shine kana ya akulu min amali yadihi. Annabi Dawud yana ci ne da guminsa da aikin hannunsa. Saboda haka kar ka raina aikinka malam, idan ɗinkin takalmi kake yi, kar ka raina ɗinkin takalminka akan ba za ka yi kuɗi da shi ba. Hanyoyin neman kuɗi da Allah Maɗaukakin sarki yake yassarewa hanya ce wacce idan Allah ya niyan faɗaɗa maka to cikin sauƙi Allah zai kawo maka, musamman ma kai idan Ahlus sunna ne. Kar ka dinga tsoron talauci. Kada dan za a baka buhun shinkafa ya sa ka sauya. Kada tunanin sinkin taliya ya sa ka sauya lamarinka. Dan son ginin a gina maka makaranta ya sa ka canja akalarka. Kada fa ka canja fa, ka zauna akan matsayinka. Manzo Allah ya ce ba talauci nake tsoro muku ba. Yace wallahi tsoro nake kada ku samu duniya ta sa ku sauya. Saboda haka kar ka taɓa tsoron talauci dan kana Ahlus sunna. Wannan shine. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. Allah ya ce to mafi girman abin da sakamako da kuma mu'jiza da Annabi Dawud yake da shi shine mene? Yana ci ne da aikin hannunsa. Yana ci da aikin hannunsa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wali Sulaiman riha. Allah ya ce ga kuma Annabi Sulaiman, Allah madaukakin sarki ya bashi iska wacce guduwa shahar. Wannan iska idan ta tashi da safe kafin rana ta yi zawali, da ta je ne ta isar da saƙon da tafiya ne na tsawon wata guda. Warawawa shahar. Idan rana ta yi zawali kafin rana ta faɗi, tana yin tafiyan da ya kai na tsawon wata guda wajen isar da sako. Wannan Allah madaukakin sarki ya ba wa wane ne? Wa Annabi Yusuf, wa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Allah ya ce bayan haka wa asalna lahu ainal qitr. Allah ya ce bayan haka muka yassare masa hanyar da zai sarrafa qarafu annuhas. Ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Kenan duk abin da shedani yau zai zo maka da shi wanda ya saba wa sunna, ya saba wa karantarwan Qur'ani, to babu shakka ba karantar Annabi Sulaiman ba. Kai tsaye kafiri ne wannan. Wannan kenan. Allah ya ce nuzikhu min azabi sa'ir. Allah ya ce za mu dandana masa azaba na wutan sa'ir. Sai Allah ya ce ya'maluna lahu, daga cikin aikin da suke masa, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba. Allah ya yassare wa Annabi Sulaiman suna masa ginin manya-manyan gidaje na sama da kuma wajen ibadu shine al-mahari wa tamasil, kuma baya ka suna masa wato ainihin at-tamasil shine.